Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Wato wannan Ezekiel Sura na 23 bayani ne aka yi akan wasu mata su biyu, ya da kanwa. In ka ji kalmomin batsa sai kanka ya caza. Gwamnatin ƙasa ta hana sai da wannan fallayen, kuma a cikin wanda suka sa doka akwai ministocin coci biyu. Su har aka sa dokan ba su taɓa tunani ma cewa daga Bible aka ciro wannan rubutun ba. Ƙasa ta tana da tsauri a gurin addini. Tuni ta hana sai da wannan fallaye da aka bubbuga. Akwai wani novel a ƙasan mai suna Ladies Chatting Love. Sun yi amfani da wani kalma ɗaya mai harufa guda huɗu, harufa ƙwaya huɗu kalma ɗaya. Kalman batsa ɗaya aka rufe gidan jarida na shekara 20, amma yanzu dai sun farfaɗo sun fara bugawa. Yanzu sun cinye shekarun, sun fito sun ci gaba da buga kayansu. Kaga kalma ɗaya kenan ƙasa ta ɗauki hukunci, bale a ce littafin Allah a samu labaran batsa har guda 10. To in dai kalmomin Allah ne, me yasa kake jin kunyan faɗa a taron jama'a? Na ƙalubalance ka, ina ƙalubalantan ka. Ka karanta kalaman da suke nan, gashi nan na zo ina tare da littafin, ga su nan a nan. Duk wa'innan kalmomi ne masu hatsari wanda suke ɓata tarbiyyar al'umma. To dai ni na san wa'innan kalmomi da kuma abin da suke nufi. Da zan ce wato Brother Swaga ya karanta a taron mutane, kai da ba dun wani abu ba in ce zan bashi $100, to ma meye $100 ne a gurin Brother Swaga? $100 ai ba komai ba ne a gurin Brother Swaga. To yanzu bari mu yi misali. A ce ko da zan baka dubban daloli ka karanta wannan littafi wato a gaban mutane. Ina ga dai ba kuɗi ba ne zan ce zan gwada ma saboda kai mai kuɗi ne, amma kuma zai maka matuƙar wahala a ce ka samu ƙurjini. In kuma kana ga za ka iya, to gashi nan ka karanta, ka karanta, ka karɓa, ka karanta wa masu sauraro. Gashi dai ayan Bible ne, Ezekiel Sura na 23. In dai ba za ka iya ba, to ni ina tabbatar maka wannan lai ba kalma ne daga gurin Allah ba, san ba daga gurin Allah ba ne. Ni na faɗa Bible dai haɗe-haɗe ne kuma yana nan a littafina. Na rubuta shi a littafina mai suna Shin Bible Kalman Allah Ne? Kuma na zo da shi kwafi ya kai guda 10,000. Ina so a fara rarrabawa, ban san ko daga ina za a fara rabawa ba. A raba shi ma duk mutane su je gida su karanta, su gani da kansa, su ga hujjoji, su yi tunani. A cikin littafin ku wato akwai saɓani da dama saboda Kur'ani ya riga ya gaya muna.
Fala yatadabbaruna al-Qur'an.
Aka ce shin su ba su duba Kur'ani ne a cikin nutsuwa?
Walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera.
Da a ce wani ne ya buga littafin nan ba daga wurin Allah ba, to da sai sun dinga ganin saɓani da dama a cikinsa da kuma cin karo ma juna, duk da dai ba darasin Kur'ani muke a nan gurin yau ba. To dai na kaba hujja ne da Kur'ani saboda Kur'ani ya ce littafi in ba daga gurin Allah ba ne to sai an ta samun saɓani. To amma in har littafin daga Allah ne, Allah zai kare shi daga saɓani. To yanzu misali, ɗazu an yi bayani a Bible, an ce Solomon yana da wato dawakai ajiyayyu wato guda 4,000 ne. To kuma har ila yau duk a cikin Bible ɗin wani guri zaka ji an ce kuma 40,000 ne. Kaga da 4,000 da 40,000 bambancin kawai na sifili ne. To amma a wancan lokaci da aka rubuta Bible ba a ma san labarin sifili a cikin wato lissafi ba. Na gaya ma lokacin ba a san sifili ba. To shi nan nan na sifili daga baya baya aka gano shi kuma daga Indiya ne kafin aka sanar da duniya. Ina gaya ma lokacin Yahudawa ba su san zero ba, sun rubuta ne a kalma.
4, F-O-U-R, 4, in Hebrew of course. 40, F-O-R-T-Y, 40.
To yanzu ina tambaya waye kuskuren? Allah ne ko kuma wanda suke kwafa ne suka yi kuskuren? To shi nasa na gaya muku akwai tarin kurakurai a ciki. Akwai wata Mrs. L.G. White. Ita dai wannan mata Mrs. L.G. White ɗin shahararriya ce kuma ta ƙware gurin rubutu kuma an aminta da ita sosai sosai. Ta yi wani tsokaci a wani rubutunta akan wato littafin Bible. A wannan tsokaci kuwa da ta yi na littafin Bible ta ce, ba zan yi bayani na ko yaudara da ƙarya ba. Ta ce ta yadda littafin Bible wato kalma ne daga Allah. Ta ce duk da yanzu littafin Bible da muke amfani da shi an kwafe shi ne kuma masu kwafan sun yi bakin ƙoƙarinsu su dace da daidai wato a wurin lokacin da suke kwafan littafin. Ta ce a gurare da dama sun yi aikinsu na iya tantancewa da dacewa da daidai. Kuma ka san kwafan abu ba lallai ba ne ya yi daidai da wato na asali. Kuma a ganina Ubangiji bai ɗauka haƙƙi a kansa ya kare shi a kwafe shi daidai yadda ake so, wato daga samun kurakurai.
Ta ce tana ga Allah bai shirya hakan ba. Ta ce saboda Allah sai ya ga dama abu yake faruwa, idan ya ga dama yi, in ya ga dama ba zai yi ba, kai ne dai in kai kuskure to za ka je ka shiga wuta. Ta ce a bayaninta ita a iya abin da ta fahimta shine asalin Bible, wato bugu na fari, Allah da kansa ya ɗauki nauyi ya kuma kare shi, amma yanzu a kwafofuwan da ake kwafa. Ta ce Allah ya kare shi, amma kuma lokacin da wato mutane da dama da suke kwafa sukan canja wato wasu kalmomi daga cikin wannan littafi, wato canjawa daga asalin kalma na asali, suna ganin wai su a haka saboda mutane su samu su fahimta sosai ne, kuma ba su san cewa suna canja ma'anan wato ainihin kalmomin ba ne. Saboda su suna ganin sun sauƙaƙa kalmomin ne ta yadda mutanensu wato za su fahimta. Ta ce misalin hakan kuwa akwai 'yan Jehovah Witness wanda su ma yanzu sun yi fassarar nasu, amma kuma mutane da dama ba su karɓa ba. Ta ce kuma dalilin da ya sa aka ƙi karɓa shine su ma sun bi tsarinsu na yanayin yadda mutanensu suke da kuma yadda suke tunani saboda su fassara ta yadda zai dace da tafiyarsu. To su ma mutane ne da sun yarda Jesus Allah ne, kuma gashi sun cancanja wasu kalmomi. To ka sani wannan canje-canje suna ta faruwa ne tun da wato lokacin baya. Kuma ka ce littafin ku ya ƙunshi littattafai ne har 24,000. To Brother Swaga, da za ka ciro littafin nan kowanne ɗaya kana danganta shi da juna sai su ci karo da junansu. Su ma malamanku da kuka zaɓa guda 32 sun yi bayani sun ce akwai guraren da littafin wani guri ya ci karo da wani. To yanzu ta yaya za ka yi ka san wanne ne kalmar Allah a cikin wa'innan guda 24,000? To da za ka buɗe littafin Bible ɗin da suke cewa Injila ne ko kuma Attaura, ba za ka ji ana Jesus ya ce ba, sai dai ka ji Mark ko kuma Matthew sai ka ji an fara. To bari in fara bayanin da bugun Bible ɗin da kai ka yarda da shi, wato King James. Za ka ji ana cewa ne ga aya amma fa a faɗin, ko a ce ga aya amma fa a faɗin St. Mark, ko ka ji an ce ga aya amma fa a faɗin St. ko a ce ga Gospel amma fa a faɗin St. John. To tambayan da nake a nan shine me yasa ake cewa a faɗin wani, a faɗin wani, a faɗin wani? Na ce me yasa za a ce a faɗin wani? Yanzu ga littafin Brother Swaga da nake da, aka ce luwaɗi abin da yake saka shi da hanyar da za a makance shi, kuma aka ce wanda ya rubuta shi shine Jimmy. Kaga an ce Jimmy Swaggart ne ya rubuta, ba wai bayanin wani a matsayinsa ba. To amma me zai sa a littafin Allah sai a dinga cewa bayanin wane ne, bayanin wane, bayanin wane? To kun san me yasa Matthew ba a samu sa hannunsa ba, Luke ma ba a samu sa hannunsa ba, John din ma ba a samu sa hannunsa ba. To haka sauran ma haka, duk kirdado ne kawai, littattafai ne wanda ba a san wato asalinsu ba. Aka kuma dangana ma Allah. To wannan littattafan kun da kuke musu kirari a matsayin wato littafin Injila, har wanda kuka buga da Larabci, abin da ake faɗi shine zaka ji an ce Injile Matthew, wato in suna magana akan wato Gospel of Matthew kenan. Ko ka ji an ce Injile Marcus, ko ka ji an ce Injile Lucas, ko a ce Injile Yohana. To kaga mu musulmai wanda muka yi imani Injila shine Injila Isa, wato Gospel na Jesus, abin da Jesus shi ya wa'azi da shi. To shine muka yadda wato aika ne daga gurin Allah, kuma gaskiyan inda muka tsaya kenan.